Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba Yakasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne inda muka ji Huzaifa yana ta tura wa Asma'u kayan haushi, inda ita kuma ko a jikinta. Wani zubin ma sai ya zo wajenta yana waya da 'yan mata ta inda zai tura mata haushi. Sai dai ita kuma ina, in ta ga yana wannan abubuwa nasa, sai ta kunna talabijin ta yi ta canza tashoshi kala-kala, inda wani zubin ma take ƙura ƙarar TV ta yi ta bin waƙoƙin Larabawa. A wani ɓangaren zaman Huzaifa da Asma'u ya fara yin daɗi, sun fara ƙaunar junansu daidai gwargwadon misali. Nan fa ya ga abin ba na yi ba ne ba, ya so mu haƙura. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Huzaifa ya ce,
Haka ne, ajizanci ne kawai na ɗan adam. Ki yi haƙuri, ita ma momi ziga ne kawai da mutane suke mata. Sanin kanki ne cewa ba yadda muka iya da ita, saboda ita ce ta haife mu.
Haka ne, Asma'u ta faɗa, amma kar ka tura su don Allah, ka bar su su gama hutunsu. Huzaifa kuwa ya ƙara katse ta da.
To kina ji dai abin da tsohuwa ta faɗa. Ni kuma ba na ƙetare maganarta.
Kaga Huzaifa, ban waya na kira ta kawai, don ba kuɗi a tawa.
Amma me yasa baki gayan ba?
Wallahi kaga na yi niyya, kawai sai wannan abin ya ɓullo. Kaga wallahi idan muka mai da su, su momi ba za su ji daɗi ba kwata-kwata. Ka yi haƙuri don Allah. Haɗa ni kawai da tsohuwa mai rigima yanzu ne mata magana.
To.
Shi kam ya ji daɗi da ya samu mace mai hangen nesa, duk fushin da yake da ita ta wanke masa ransa. Ya nemo tsohuwa wato Hajiya Babba a wayarsa, inda ya so mace mata.
Hajiya Babba, ga takwararki za ku yi magana, tun da ɗazikin rikita ta ba ku gaisa ba.
A ɗaya ɓangaren Hajiya Babba ta yi ajiyar numfashi gami da faɗar.
Ai wallahi ɗan nan, abin da mahaifiyarka take ta wuce gona da iri. Ka turo yaran kuwa?
Huzaifa ce da ita.
Yanzu za su taho. Ga ta ku yi magana.
Ta ɗan saisaita muryarta, Asma'u ta so mu faɗar. Haba Hajiya Babba, wai ke haka ake yi? Daga ɗan abu sai ki ta mita, ki ce su taho gida, don Allah ni wallahi ba za su taho ba. Tare za mu taho, kin san mun kusa tafiya gurin aiki. Don Allah Hajiya Babba ki haƙuri. Mun san an miki laifi amma ba za su kuma ba. Ina nema musu alfarma. Hajiya Babba saurin katsa zancen tai da faɗin.
Ni dai kawai ki ƙyale da wa'annan munafukan yaran. Ke baki ga suna nema su kashe miki aure ba ne? Kuma aka ke so a ƙyale su? Idan suka biya ta mahaifiyarsu, to wallahi babu wanda zai aure su. Tunda kowa ba sa ganin sa da daraja.
Asma'u ta ƙara ba wa Hajiya Babba haƙuri ta hanyar faɗin. Don Allah Hajiya Babba ki dai haƙuri don Allah, kin ji takwarata? Dariya Hajiya Babba ta saki gami da furta.
Ai ke dama na san matsalarki, irin zuciyarki ɗaya da mahaifiyarki. Ai ta muka abu kuna cinyewa kamar ba ku damu ba.
Amma fa ki sani, komai suka yi miki ke kika jawo, babu ruwana. Asma'u dariya ce ta kama ta, ta ce, "Na ji to, balle ma ba abin da zai faru, na gode da ƙaunar da ke nuna mini. Me ma zan to miki da shi ne, tsohuwata?" Hajiya Babba sarkin kwaɗayi cewa ta yi, "Ya wuce dambun nama da sosan nan da kika saba kawo mini?" Dariya Asma'u ta yi sosai. Shi kuma Huzaifa ya sa mata ido cike da ƙauna, komai take burge ta yake yi. Inda Asma'un ta ce wa Hajiya Babba, "Kek ake cewa fa, ba soso ba." To ja'ira, in kin gama dariyar, shi nake nufi. Nawa daban, kar ki haɗa mana da surukarki, in gaya miki, muna faɗa da ita, don na san kuma ba rabon daidai za ta yi mana ba, don ita ma ƙwalmammiya ce. To na ji Hajjaju, kowa daban za a yi masa, shi kenan, na gode. Ga mai gidan ku yi sallama. Huzaifa ya amshi wayar yana mata dariya, inda yake faɗar,
Hajiyarmu, hajiyarmu, mai soso.
To ni dai ba wannan ba, don Allah ka bi matarka kaji? To Allah ya muku albarka, ka riƙe min Asma'u da kyau, ko mutuwa na yi, ban yadda ka ɓata mata ba kaji? Huzaifa ce wayai.
Ranki ya daɗe, na ɗau alƙawari, ni ma san abata nake. Insha Allahu da ranki za ki ɗau yaranki, jikokinki a hannu.
Allah ya sa Huzaifa, Allah ya sa.
Amin tsohuwa, mun gode.
Ya kashe wayar yana daɗa jinjina wa Asma'unsa, ta gyara komai. Da suka fito sun tada su a falo da kayansu, abin dariya da tausayi, Asma'u ta ce da su, "A'a, ku kuma fa, ina za ku na ganku da kaya haka?" Fati da hawayenta ta ce da ita, "Tafiya za mu yi, in ji yaya, don Allah ki haƙuri Antima'u, mun fahimce ki daban, don Allah ki haƙuri." Asma'u kuwa kira take, "Kar ku damu, ku mai da kayanku, ba inda za ku, har sai kun gama hutunku." Hadiza ta ɗago kai da mamaki, amma ba ta yi magana ba. Huzaifa ya cafe maganar da faɗin,
Ku mai da kayanku, amma wallahi ku kiyaye ɗaukan maganganu kuna gaya wa momi.
Suka ce, "Ba za mu kuma ba, mun gode." Ranar tare suka shiga kicin suna taya ta aikin abinci. Sakwara ta kirɓa mai kyau, da miyan agushi ta ji kifi busasshe da ganda, sai lemon karas ta yi komai a idansu suna ɗaukar kos, don su a can gata ake nuna musu, ba sa aikin abinci, momi ke yin aikinta ita kaɗai. Tare suka ci abincin daren ana wasa da dariya. Yayansu na zuba santi suna masa dariya. Ranar dai komai ya dawo daidai. Da lokacin bacci ya yi suka yi musu sallama suka nufi ɗakinsu suna yaba wa Asma'u da halayyarta kyawawa. Ranar kuma yaya Asma'u da yaya Huzaifa aka manta da komai, aka dasa soyayya, aka shiga wata duniyar ta daban. Kunya sosai Asma'u take ji yadda ta haɗu da yayanta. Da safe kuwa makara ta yi, don kuwa duk aikace-aikacen gidan gami da abin karin kumallo su Fatima ne suka yi, inda suka yi kunu da alala, komai sun gyara na gidan, suka yi wankansu, suka zuba kayansu masu kyau. Da ƙyar dai Asma'un ta iya tashi, ta zuba wanka sana ta fito, tana gamawa ta ɗaura alwala, ta yi sallar lafula. Shi kam lokacin Huzaifa yana ta shirgar bacci abinsa, don ko motsin kirki ba ta yi don kada ta tashi mijin nata. Don shi tun da ya da daga masallaci ya kwanta abinsa. Duba agogo ta yi ta ga 9 saura inda take furta, "Ya salam.
Ta zura doguwar riga ruwan kunun kanwa, ta ɗaura ɗan kwalin rigar, ta fesa turare, ta fito don yin abin karin kumallo. Lokacin da ta fito da hanzarinta, ta faɗa kicin ta ga komai an gama. Murmushi ta yi ta ce a ranta, lallai an nutsu, don kuwa tatar komai an riga an gama yi. Ta buɗe flas ɗin da aka zuzzuba abinci, ta ga kayan sun yi kaɗan. Nan fa ta zage ta yi farfesun kaza da dankali. Abincin ya sha yaji da kayan ƙamshi, inda ta dafa ruwan shayi da citta da kanumfari. Ta san shi ne abin da yake so. Tana gamawa suka fito ta yi musu murmushi gami da faɗar, "Sannu ku da aiki, na bar ku da aiki ko, wallahi kun ga makara ne, ku yi min afuwa." Fati ce ta tafi magana tare da faɗin, "Ba komai, mu ma ai baccin muka koma. Kin ga kwaɓar mu ko?" Asma'u cewa ta yi, "Haba dai, ai kun yi ƙoƙari. Ni wallahi dama na fi son kunu da alala ko ƙosai. Yanku ne dai baya sha saboda ulcer. Na dafa masa ti da ɗan farfesu, dala ku ɗan taimaka min mu kai can kunji." Da sauri suka ɗiba, ƙamshinta mai sanyi ya cika su. Dole yaya ringa ririta ta kam. Bayan sun gama ta nufi kiran Huzaifa, tana isa ta tarar ya gama kintsawa da ɗanyen farar shadda, sai maiƙo take yi. Ya yi wani fresh da shi. Daɗi ya kama ta, don dama ta daɗe da sanin yayan nata mai kyau ne. A hankali yake ratsa zuciyarta da so mai sanyi. Taimaka masa ta da turare, yana kallon ta cikin so, tana murmushi, ita kuma ta ce da shi, "Barka da safiya masoyi." Mamaki da daɗi ya kama shi, inda ya limshe ido da faɗin,
Oh, na caɓa. Na gode masoyiyar raina.
"Muna jiran kafa. An gama abinci." Ta faɗa.
Har kin iya girki? Ni nan iya tausayawa ina miki, dan na san na fitine ki jiya ko?
Sun kuyar da idanta ta yi, ta ce mishi, "A'a, ni dai ban faɗa ba. Aiki na ne, mu je." Rikota ya ɗanyi gami da faɗar,
Na gode. Ki taimaka don Allah ki ci gaba da kula da ni. Kin ji?
Dariya ita ma ta saki gami da cewa, "Allah ya ba mu ikon riƙe junanmu." Ya ce,
Amin. Mu je ko?
Hannunsa a sarƙafe suka fito, kallonsu kawai su Fati suke yi cike da yabawa son da yake wa matarsa, inda suke yabawa lallai sun dace da juna. Kowa ya ɗebi abin da zai ci, kusan farfesun yaya ne ya cinye, suna masa dariya, ita ma Asma'u ta ci, amma roman ta fi sha da alala sai kuma kunu. Bayan sun gama ya ce zai fita, ta ce da shi, "Masoyina, zaka gida ne? Ko ofis zaka?" Nan fa ya ce mata,
Nan ma na nufa.
Ta ce da shi, "To dama momi na neman mu, ko mu fito mu je ka huta?" Ya ɗan shafa kai gami da faɗar,
Anya kuwa?
Langwaɓewa ta yi ta ce da shi, "Please mana mu je." Ya tafi maganar tata da faɗin,
To ku shirya mu fita. In na gama sabgogina sai na dawo na ɗauke ku.
Da murna ta miƙe, ta ce, "Fatima, ku fito mu je ko?" Suka ce, "To yaya, ga mu nan." Ya koma shi ma ɗakin ɗauko walet ɗinsa da mukullin mota. Ita ma nata ɗakin ta shiga ta daɗa gyara kanta, sannan ta fito ɗokin nata har ya ba shi dariya ya ce,
Madam, koma ki ɗauko hijab.
Bin jikinta ta ɗanyi da kallo, ta ɗago ta kalle shi fuskar ta a haɗe, ta ce, "Amma ya mayafin babba ne, me illar hakan kuma?"
Ke baki gani ba? In ke baki gani ba, ni na gani, kuma tsari na dole za ki bi, ba naki ba. Ki duba ɗaya akwatin, duk hijabai ne da dogayen riguna. Ko baki gani ba?
Ta ɗan cuno baki gami da faɗar, "Na gani, amma na zata na sallah ne. Tunda na fito yanzu kawai mu je,
Gaba na kiyaye, tunda ka ga yin tsarinka.
Kina nufin ke zan bi kenan, ni ba za ki bi ni ba ko? To ko ki ɗauki hijab, ko kuma ki haƙura da fitar, tunda ai ba dole ba ce.
Ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa, su Fati na gefe suna ta addu'a, ta koma ta sake wata shigar, don kuwa su suna son a fita da su. Da ta ga da gaske yake yi, hakanan ta juya, amma tana ‘yar mita, saboda Allah me da mayafin nan in ba da rigima irin taka kai ma. Da sauri har suna haɗa hanya suka fita, su kam yayan nasu dama tsoro yake ba su. Fitowa ta da hijab kalar kayanta ta ɗora, ya yi mata kyau, ita ma ta gani, amma neman magana sai ta ci gaba da ɗan fushinta, wai ita an takura mata. Cewa ta yi, "Muje na sanya." Ya kalle ta cike da so ya ce da ita,
"Masha Allah, ko kefa, kin ga yadda kika yi kyau? Haba bebi na, hijabi fa ya fi komai yi wa ‘ya mace kyau."
Ta faɗa cikin fushi gami da faɗar, "Wannan dai ra'ayinka ne, amma ina wani abu a nan, in bar da takura." Ya ɗan yi dariya ya ci gaba da faɗar,
"Kin ga, mu je kar ki ɓata lokaci, da akwai abubuwa da yawa a gabana. Kin san ranar Lahadin nan za mu tafi."
Bata tsaya ba da amsa ba, ta bi shi har ya je ya rufe gidan suka shiga mota. Ya fito daga gidan ya yi fakin ya rufe gate ɗin, sannan suka tafi. Sanyin mota kuwa ya haɗe da ƙamshinsu, ya ba da abu daban inda ya kunna mata waƙoƙin mutanenta Larabawa, don ya ga lokacin tana cikin fushi, ya san za ta warware. Shiru ta yi, amma daga baya a hankali ta rinƙa bin waƙar, inda su Fati kuma da ke baya suka dinga mamakin yadda ta haddace waƙoƙin. Lallai tana da ilimin Arabiya. Sun isa gida lafiya. Aiko Kabir na wanke motarsa ya gano su. Da fara'a ya ajiye kofin ya nufo su. Bayan sun fito ya saki dariya gami da faɗar,
"O, ba sabon ba."
Dariya ta saki Asma'u. Ta ce da shi, "Ka fara ko?" Ce mata yayi,
"Iye, matar ustazu, masha Allah, irin wannan ba da sho haka?"
Cuno baki ta ɗanyi gami da faɗar, "Ka daina tsokana ta, kaga wallahi zan rama. Ko da yake ai aurenka ma ya kusa, duk da kai wallahi sai na rama." Fatima da fara'a ta cafe zancen ta hanyar cewa, "Yaya mun kwana biyu, da fatan kana lafiya dai."
"Ras nake yarinya. Dije ba magana? Kike wani zumburo baki kamar jaɓa? Ta tsotse miki shi?"
Ba Fatima ba, har yaya sai da yi dariya, inda ita kuma ta sha kunu. "Allah ya yi ka takura min. Me wani DJ? Ni wallahi ka daina ɓata min suna." Dariya ya yi, gami da faɗar,
"To ‘yan matan Bici, me aka kawo mana na ganki ziƙau kamar wata budurwar garinmu?"
"Daɗin da dai ka san dai garinmu ɗaya." Yaya koye gaba ya ce,
"In kun gama shirman naku, kwa shigo gida. Ina ku ina biyewa su da uban magana."
Dariya Kabir yayi ya ce,
"To fa, lalle ma yaya ɗin nan."
Ya juyo a ɗan fusace.
"Ni kake wa fitsara?"
Kabir ya ce,
"Afuwa my bro, dama ina neman ka. Allah ne ya ‘yanta ni ya dubi zuciyata, ya jeho min kai. Wannan matar taka, ‘yar bukulu, ta fara hana ka fitowa. Moyi ma na ta ƙorafin ba za ta yadda ba."
Dariya Huzaifa ya yi gami da faɗin,
"Kaji da shi, na ga alama so kake ka tunzura min mahaifiya."
Ya bar su a gurin suna ta surutu. A duniya ba wanda Fatima ke so irin Kabir, yana burge ta, amma ta kasa nuna mashi ɗin. Idan yana kallonta da sun haɗa ido sai ta yi ƙasa da kanta. Momi na falon tana gyara alkama da ta zuba a kunun gyaɗa.
Ta ɗago tana kallonsa, fuskarsa ƙunshe da fara'a, ta ce da shi, "Manya, yau a gari?" Ya ɗan sosa kai cikin jin kunya gami da faɗar,
Momi afuwa, na yi laifi kam, amma ba zan saki ba.
Ta yi dariya gami da cewa, "Tun da ka gane ai ya wuce, ina za ka biyo auta ta raba mu da wuri haka? Kullum zuciyata na gurinka, amma kai kawai matarka."
Ba haka ba ne momi, a dai yi haƙuri, ni ma kuna raina wallahi.
Asma'u da gudu ta taho ta faɗo kan momi, inda suka yi wani juyi kamar sa faɗi ga baki ɗayansu. Duk da bata da nauyi, amma sai da momi ta hau salati. "Kanki ɗaya auta, kirfan asiri karki karya min ƙafa. Kai, don Allah janyi min matarka, ina dalili?" Dariya ta yi ta da rungume momi ɗin, inda Asma'u ke faɗin, "Don Allah momi ki bar ni, don Allah na jima ban ganki ba. Maimakon ku ba mu ɗaki a nan muna ganin juna, kuka tura mu guri daban." Sosai momi ke dariya, inda take cewa, "Shi yasa za ki ƙara sani? Wallahi auta kin girma, ina dalilin wannan muguntar?" Huzaifa cafe zancen yayi ta hanyar faɗar,
Ki ɗaga ta mana madam.
Ta ɗan sassauta mata, amma bata tashi ba, tana dariya ta ce, "Yayi mu dawo nan kaji?" Kansa ya aji a ƙasa, shi kunyar momi yake ji yanzu, ga Asma'u na faman son ɗaga masa rai da shagwabarta. Salama Sifati ya sa momi samun sa'ida, ya zami daga falon ya nufi ƙaramin falo gurin Kabir, ya zauna ya ce da shi,
Ka gaji da tonan faɗan ko?
Kabir kuwa kira ike.
Wallahi Khadija ba dama, ta min kat in gaya maka, amma Fatima barwa Allah shiru ta yi abinta.
Huzaifa ya ɗanyi dariya ya ce,
Ka ce kana nema na, ya aka yi, fita zan yi, ka san Ladi za mu koma neman halal, ina da biye-biye yanzu.
Kabir kuwa cewa yayi,
Dama dai ciko za ka yi min, in canza motata, ta tsufa, yaya bani da rabi, yaya Umar ya ɗan bada, duk da haka ina neman ciko. Dadi ba zai bani ba. Ka san tsarinsa, duk wayona na kasa amsa.
Dariya yaya Huzaifa yayi ya ce,
Allah kebi ka kula. Son kuɗinka ya yi yawa fa, kai ta tatsar mu kana gina kanka? Ka san dai yaya gini da haɗa kayan aure, daɗi ya ce kowa ya ji a jikinsa, kuma na ga ai ku ne gatana.
Huzaifa ya cafe Kabir da,
In ka gama blackmail ɗina, sai ka ga nawa zan baka.
Dariya yayi gami da faɗar,
Ba ni da choice, kawai duk abin da ka bani, Allah ya sa alkhairi. Shikenan to, idan na koma za ka ji alat.
Ya ce,
Godiya nake, sannan na gaba kuma.
Ya Huzaifa ya turɓune fuska.
Kai wasa nake, me na gaba kuma? Kar kai mun magana kuɗi wallahi.
Dariya yayi, Kabir ya ce,
Ai ban ma isa ba yaya na. Wannan magana akan wacce nake so ne, so nake ka sa baki. Da gaske ita na zaɓa, yau kuma na daɗa tabbatar da ita ɗin nake so, duk da ban gaya mata ba. Ina jin ka. Wace ce? Kar dai kai mana yama-yama wallahi. ‘Yar mutunci muke so, ba wacce za ta ɓata mana zuri'a ba. Ka ji ne da kyau ko? Na ji yaya, za ma ka so ta. To ina jira, in ka gama zaƙin muryar taka. Fatima nake so, yaya.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.